بسم الله الرحمن الرحيم. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Na'am.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Allahu akbar.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala hadha siratun alayya mustaqim. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka minal ghawin. Wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in. Laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Allah madaukakin sarki ya ce qala hadha siratun alayya. Allah ya amsa wa Iblis da cewa hadha siratun alayya mustaqim, wannan hanya ta kenan wadda take isarwa zuwa gare ni madaidaiciya. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, haƙiƙa bayina nagari baka da wata dama ko iko na isa zuwa gare su balle ka tabar da su, illa man ittaba'aka min al-ghawin, sai dai ka je ka batar da waɗanda suka bi ka daga cikin batattu. Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, duk waɗanda suka bi ka kuma jahannama ita ce makomarsu gaba ɗayansu. Laha sab'atu abwab, wannan jahannaman tana da ƙofofi guda bakwai. Likulli babin minhum juz'un maqsum, kowane yanki daga cikin mutanen da suka bi shaiɗan suna da wato ƙofar da aka tanadar musu wanda shine yankakke na musamman domin su. Waɗannan ayoyi kamar yadda kuka ji ci gaba ne tun daga abin da Allah ya gaya mana dangane da abin da ya faru a lokacin bad'ul khalq, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci annabi Adam, ya yi umarni da cewa mala'iku su yi masa sujada. Mala'iku suka yi sujada. Iblis ya ce shi ba zai yi sujada ba saboda Allah ya halicci wato annabi Adam daga yumɓu, shi kuma an halicce shi daga wuta. Allah Maɗaukakin sarki daga baya ya tsine masa, shi kuma sai alkawari tun da an tsine masa, wannan wanda ka tsine mun saboda shi, ni kuma zan ƙawata musu rayuwar duniya kuma zan tabar da su daga hanyar kama daidaiciya. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, in banda bayinka daga cikinsu wato na musamman waɗanda ka tace su, ko illa ibadaka minhumul mukhlisin, banda bayinka daga cikinsu waɗanda suke da ikhlasi wajen bauta maka, waɗannan ne kaɗai ba zan iya taɓar da su ba, amma in ban da su kowa sai na taɓar da shi. To shine a nan sai Allah yake gaya mana shi kuma amsar da Allah ya bashi. Shi dai Iblis ya riga ya yi alkawari cewa sai ya ɓatar da mutanen duniya kaf in ban da ɗan kaɗan. Qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Ɗan kaɗan ne kaɗai ba zan taɓar da su ba. Waɗannan kaɗan ɗin su ne illa ibadaka minhumul mukhlasi, su ne bayin Allah na gari, tankaɗaɗɗu, tatattu, sauran kuma duka ɓatattu ne. Dama kuma haka rayuwar take, mumine masu bin Allah su ne kaɗan, sannan ɓatattu kuma masu bin shaiɗan su ne mafiya yawa. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa shaiɗan da duk wanda zai ji. Qala bi ma'ana qala Allah ta'ala mukhatiban Iblis, hadha siratun alayya mustaqim.
Kaga wannan madaidaiciyar hanya tawa wadda za ta isar zuwa gare ni, ita kenan, ita kan ba za ka iya tabar da kowa ba wanda ya hau kanta. Shine ma'anan hadha siratun alayya mustaqim. Wannan alayya din bi ma'ana hadha siratun muttasilun ilay, hadha siratun mustaqimun musilun ilayya. Wannan hanya ce madaidaiciya wadda za ta isar zuwa gare ni. Wannan alayya din bi ma'ana ilayya. Amma Allah ya yi amfani da alayya saboda wanda zai je wuri da wanda yake kan wuri, wanda yake kan wuri ya fi tabbas akan wanda zai je wuri. Shi yasa Allah bai amfani da ilayya ba, kamar yadda Ibnul Qayyim yake cewa. Yake cewa akwai ta latifa a nan ta sirrin me yasa Allah madaukakin sarki zai amfani da wani lafazi daga cikin wato huruful jar sai ya bar wani. Kaga ala, ai kaga a harful jar ne, sai aka hada shi da ya'ul mutakallim. To ila kuma ma'anarsa zai tafi zuwa ga. To Allah Maɗaukakin sarki da addininsa da hanyarsa da littafinsa duka hanya ce madaidaiciya. To idan mutum ya riga ya hau kai, ya riga ya tabbata akan shiriya. Amma in mutum yana zuwa kai ne, ta yiwu ya iya kaucewa. Amma idan a kai yake, ai duk yadda aka yi zai isar da shi har zuwa inda wato inda shiriya take, kuma ya kai shi zuwa ga Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama innaka ala hudan mustaqim. Sannan kuma wato abin nan idan aka yi amfani da ala, ya nuna cewa dukkan wanda ya bi tafarkin, to wannan tafarkin na Allah ne, ba tafarkin wani ba ne. Shi yasa ya ce hadha siratun alayya. Ibnu Ashur ya ce alayyan nan kuma yana iya nufin ma'anar wannan ita ce hanya ta wadda ni na wajabta wa kaina zan duk wanda ya hau kanta zan datar da shi. Shine ma'anar alayya, na ɗauki alkawarin datar da duk wanda ya hau wannan hanyar. Don haka kai kuma shaidan ba za ka taɓa iya tabar da wanda ya hau wannan hanyar ba. Shi yasa ya ce alayya, ni na ɗauki wannan alwashi, ni na ɗauki wannan alkawari da kaina. Wannan ya yi daidai da wa alallahi qasdus sabili wa minha ja'ir. Allah Maɗaukakin sarki shine yake da hanya madaidaiciya wadda ita yake ɗora wanda ya ga dama. Wa minha ja'ir, daga cikin hanyoyi kuma dama akwai hanya karkatacciya, amma hanyar Allah ita ce qasdus sabil. To wannan ala Allah, to shine ma'anan qala hadha siratun alayya mustaqim. Sannan kuma Allah ya ce inna alaina lal huda, ai shiriya a kanmu take. To wannan cewa a kanmu shine ma'anar wato qala hadha siratun alayya. Don haka wannan ita ce ƙira'ar jumhur. Amma ƙira'ar Yaqub al-Hadrami yana karanta hadha siratun aliyyun mustaqim. Wannan hadha siratun aliyyun ma'ana siratun rafi'un zu darajatin aliya, wato kan hanya madaukakiya. To sai zama ba alayya ba, hadha siratun aliyyun mustaqim.